Ce ka ce.
Da alamu dai wutar wulaƙanta wasu 'ya'yan jam'iyyar APC masu madafin iko a Masar tarayyar Najeriya ta kama game da zaɓen fidda gwani. Domin kuwa ana ci gaba da ganin zubar gadon zubar da wasu masarjan tarayyar Najeriya a wajen zaɓen fidda gwanin da aka ga kuma waɗanda suka karta layi da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu irin su Sanata Ali Ndume na lashe zaɓe. 'Yan gani kashe ni kuma na kabza karo da tasgaran da aka ji wana cewa ya ma riga ya karta layi tsakanin shi da gwamna da shugaban ƙasa tun da dai ya faɗi zaɓe. Yayin da jihar Ondo kuma 'yan tarabi suka buɗe wuta a wajen zaɓen fidda gwani a masarjan tarayyar Najeriya da da ƙyar ma ɗan masarjan tarayyar Najeriya mai ci ya tsira daga wajen wannan zaɓe.
Ganin saka silken saka sakar zuntumo ƙarin bashin kuɗi wa al'ummar Najeriya na dala miliyan 1,250 ya sanya Wazirin Adamawa ya bula yana sukan lamirin shugaba Tinubu da ya ce baya ɗaukan shawara kan tsarin tattalin arzikin Najeriya da yake ƙara ƙaƙaba mata bashi haka kwaram. Sai da shi tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo da ya bula yana tabbatarwa da 'yan ƙasa cewa yana fama da cutar siga shekaru 40 da suke ta kikikaka da ita dai har zuwa yanzu.
A daidai lokacin da ake ci gaba da tattauna batun sanarwa da aka jam'iyyar APC ta tarayyar Najeriya ta fitar akan cewa waɗanda aka tura zaɓukan fidda gwani a jihohi su daina ambata wanda ya lashe zaɓen fidda gwani. Yanzu haka an ci gaba da ambata wanda suka lashe zaɓen fidda gwani da ake ganin wasu 'yan lele suna lashewa da manyan ƙuri'u, yayin da wasu 'yan majalisar kuma ke taka tarkon tasgaro.
Bayan ba da belin tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir Ahmad Rufai gaban kuliya akan kuɗin naira miliyan 100, can a gefe guda hukumar hana zarmiya da waƙa cika tashi da sauran laifuka ta ICPC tabla tana ƙaryata mai ɗakin yar Rufa'in kan cewa an hana a bashi abinci, an hana likitan shi ya shi.
Waɗannan da sauran batutuwa duka a cikin shirin namu na An Ce Kacin wannan rana, kuma kamar kullum Da ni Isa Lawal Ikara ne za mu gabatar da shirin.
Ali Isa Beguwa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Ka Ce. Shirin Litinin na 4256. Da alamu dai tura ta kai bango game da abin da ke faruwa da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Ahmed da aka jam'iyyar ADC ta bayyana tana bikin bugun fada shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ta ce akwai dai siyasa da gangara gangarar gangancin gangan dan gurgunta tafiyar ADC da kuma tsohon gwamna El Rufa'i. Mai magana da yawun jam'iyyar haɗaka ta ADC a tarayyar Najeriya, Malam Bolaji Abdullahi, ya fitar da wasu sanarwa a wannan rana ta Litinin. Yana mai cewa tun da dai an gaza barin likita ya ga tsohon gwamna El Rufa'i kuma matar shi ta kasa dangana da shi don bashi abinci. Yanzu ta tabbata da gangan kawai ake ƙoƙarin ganin an kudindine malam daga nan har zuwa zaɓe. Da jam'iyyar ADC ta ce ai a kowane suka lafta manya-manyan zunubai saboda sun koma APC ba a yi musu irin wannan tata burza ba. Sai dai ita ɗaya jam'iyyar ta adawa ta NDC gaya wa duniya take cewa ta ƙara lokaci akan wa'adin da ta bayar a baya na rufe lokacin siyar takardar sha'awar taka takara a jam'iyyar. Sai dai kuma jam'iyyar ta ce akan maganar takardar sha'awar taka takarar shugaban ƙasa yanzu ta riga ta rufe baki ɗaya. Jam'iyyar NDC da Peter Obi da Rabiu Musa Kwankwaso suka kwashe ina su ina suka koma. Ta ce maganar shugaban ƙasa dai an riga an wuce gurin akan maganar sha'awar tikitin taka takara. Sai dai kuma ta ce masu neman takarar majalisar jiha da masu wakilan tarayyar Najeriya da majalisar jan tarayyar Najeriya da gwamnoni an ɗaga musu lokacin siyan tikitin taka takarar daga ranar 17 ga wannan wata, yanzu har sai idan Allah ya kai ranar 24 suna da damar damawa don siyan takardar sha'awar taka takara. A gefe guda kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na ita jam'iyyar NDC Peter Obi ne ya fito yana ga 'yan Najeriya cewa ya zama wajibi fa 'yan Najeriya su gaba da tintintinin tuna irin badakalar da ake samu akan tattalin arzikin tarayyar Najeriya ƙarƙashin gwamnatin Tinubu da ya ce akwai boso ruwa. Peter Obi da ya fita a dandalin shi na X wato Twitter a wannan rana ta Litinin ya ce ya kamata da 'yan Najeriya su gane kuɗin da aka ware wa ɓangaren ilimi da ɓangaren lafiya da kuma maganar tattagar tattalin arziki ta hanyar rage raɗin talauci gaba ɗaya ba su fa kai kashi 1 cikin 3 na kuɗin da aka ware a matsayin kuɗin biyan bashin da aka dankara wa Najeriya ba. Da Peter Obi ya ce wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne a ce da ilimi da lafiya da maganar rage ɗin talauci gaba ɗaya abin da aka narka musu bai wuce naira miliyan dubu sau dubu sau Biyar da ɗuriya ba. Amma biyan bashi kuma an riga an ware naira miliyan dubu sau dubu sau 17,000 da ɗuriya. Game da sace 'yan makaranta da malamai da aka yi a jihar Oyo kuwa, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya ji labarin an riga an yanka ɗaya daga cikin malaman da aka sace ne ya bayyana a wannan rana ta Litinin, yana gaya al'ummar jihar Oyo da gwamnan jihar cewa yana nan yana ɗaukan mataki, kuma za a yi ƙoƙarin ƙwaƙulo mafita game da wannan matsala. Da cewar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ke magana ta bakin mai ba shara kakokin kafa labaru Bayo Onanuga, gwamnatin tare Najeriya ta riga ta ɗauki azamar tabbatar da an ceto a nan ɗaliban da ya ce, amma da ya jajanta kuma ya koka game da abin da ya faru na sace ɗaliban da malaman makarantar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce akwai damuwa. Damuwar kuma ita ce tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya ce shi san bai ganta ba duk da cutar da yake ita ta cutar siga, gashi kuma yana dab da dungurar shekaru 90. Olusegun Obasanjo da ke jirge jawabi wajen wani taro ya ce da yake dai yana kula da maganar magunguna, yana motsa jini, kuma yana cin abincin da ya dace da masu ciwon siga. Gashi na yanzu shekarun shi 89, yana gab da dungurar 90, amma har yanzu cutar siga bata kai shi ƙasa kamar yadda take ta kassar wasu ba.
Ta Najeriya da yango tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo yana ƙara suka cewa shekaru arba'iyya kenan yana fama da cutar siga. Haka suke ci gaba da kai kawo da cutar nana. Har yanzu bata kai shi karɓa cayar. Har yanzu bata kai shi karɓa cayayi to da kaya mai shi. To ba cutar siga ba, kowace cuta ce in dai da kaya mai shi ai sai dai in ta zamo da ajali. Amma dai a riƙa daidaita ta da kaya. A ƙarshen ƙarshe dai za ka ga ta yi sauwa-sauwa. Ba kamar yadda za ta yi biji-biji da talaka ban ɗan Najeriya. Domin da talaka ne ya dafi sigan nan shekaru 40. Tuntuni ƙala kus magana ta kau. Amma ga shekaru 99 kana ci gaba da mulmulawa a Najeriya Najeriyawa. Amma goma menene ɗan Najeriya ya ce su Najeriyawa da babu yadda za a yi. Sau ma dai masu cutar sukarin nan sai a ci gaba da bin ƙa'idoji na likita, abinda kuma aka samu aka ci aka ƙoshi a ɗan riƙa sayan magani daɗa. Haka za a ci gaba da tagizawa har wa'adi lokaci. Amma dai ga shugabanni a Najeriya da Najeriyawa, nahiyar tasu ma da lalitar Najeriya ake biya ta. Domin an matsalar kada fargaba wata cuta ko da ta dafe kan ji ɗan Najeriya. Amma goma menene dai akwai tsufa, akwai ta ajalin da ba ta jin kaya mai shi daɗa. Na dai shi kyauta ji ɗan Najeriya.
Daga shiya ta ɗan jihar Kaduna kuwa, ganin gangara gangarar zaɓen fidda gwanin zakulo ɗan takarar masarjan tare Najeriya. Daga shiya ta ɗan jihar Kaduna ne yasa wasu magoya ba da masoya suka ce a yi waiwaye wajen tuna abin da Sanata Suleiman Abdu Kwarin shiya ta ɗan jihar Kaduna yi wa al'umma tsakanin shekarar 2019 zuwa shekarar 2023 a matsayin masarjan tare Najeriya. Da abokin aiki a Dawo Hashim Ikara ya fassara irin abubuwan da Suleiman Abdu Kwarin ya kai wa al'umma lokacin yana masa da tare Najeriya wannan ƙasa.
Irin nasarori da dokoki da ayyuka masu matuƙar tasiri ga mazaɓarsa da ya yi, Sanata Suleiman Abdu Kwari ya wakilci shiyar ɗan majalisar dattawa ta arewacin Kaduna a majalisar dattawa karo na tara a tarayyar Najeriya tsakanin shekarar 2019 zuwa 2023. A lokacin mulkinsa, haƙiƙa ya bambanta kansa a matsayin ɗaya daga cikin manyan masu faɗa aji kan gyare-gyaren dokokin yaƙi da cin hanci da rashawa, da tabbatar da sanya gaskiya ga sha'anin kuɗi, da gudanar da shari'ar masu laifuka, da ƙarfafa cibiyoyi a cikin tsarin demokuraɗiyyar Najeriya. A matsayinsa na shugaban kwamitin majalisar dattawa kan yaƙi da cin hanci da rashawa da laifuka da suka shafi kuɗi, Sanata Suleiman Abdu Kwari ya taka muhimmiyar rawa wajen daidaita shirye-shiryen majalisar dokoki da nufin ƙarfafa tsarin yaƙi da cin hanci da rashawa na Najeriya, da kuma inganta kwatanta gaskiya a cibiyoyin gwamnati, haɗi da inganta 'yancin gudanar da ayyukan hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa. Irin ƙudurorin doka da ya gabatar da kuma nasarar da aka samu a lokacin majalisar dattawa ta tara, mai girma Sanata Suleiman Abdu Kwari ya ɗauki nauyi kuma ya jagoranci gabatar da wasu muhimman ƙudurori waɗanda da yawa daga cikinsu sun ba da gudunmawa sosai ga gyare-gyaren ɓangaren shari'a da na cibiyoyin yaƙi da cin hanci da rashawa da laifuka da suka shafi kuɗi a Najeriya. Na farko, dokar hana rubda ciki da kuɗi, hanawa da kuma haramtawa baki ɗaya. Mai girma Sanata Suleiman Abdu Kwari ya jagoranci yunƙurin majalisa na sokewa da sake aiwatar da dokar hana satar kuɗi, dokar da ke ci gaba da daidaita tsarin shari'a na Najeriya da ƙa'idojin ƙasa da ƙasa na hana satar kuɗi da yaƙi da tallafawa ta'addanci, wanda a turance ake kiranta da AML da kuma CFT, da shawarwarin tawagar aiki da cikawa kan kuɗi ta.
FATF. Dokar ta kuma nemi da a faɗaɗa yawan laifukan halasta kuɗaɗen haramun, da ƙarfafa buƙatun bin diddigin abokan ciniki, da ƙara hukunce-hukunce kan laifukan da suka shafi halasta kuɗin haramun, da samar da kariya ta doka ga masu fallasa bayanan sirri da ma'aikata da ke fallasa harƙallar kuɗaɗe, da kafa tsarin cibiyoyi mafi inganci don yaƙar samar da kuɗaɗen ta'addanci da kwararar kuɗi ba bisa ƙa'ida ba. Dokar ta kasance wani ɓangare na babban ƙoƙarin Najeriya na tabbatar da bin ƙa'idojin ƙasashen duniya da inganta matsayin ƙasar nan a harkokin kuɗi na duniya. Na biyu shine dokar halasta kuɗaɗen da aka ƙwato, wato kuɗaɗen da aka karɓo da kuma gudanar da su, wacce a turance ake kira da POCA. Sanata Suleiman Abdu Kwari ya jagoranci ɗaya daga cikin manyan ƙudurorin gyara dokar cin hanci da rashawa ta Majalisar Dattawa ta tara, dokar kafa hukumar halasta kuɗaɗen haramun don ƙwatowa da kuma amfani da su. Ita dai wannan doka ta yi ƙoƙarin kafa tsarin da aka samar don dawo da kadarorin da ake ƙwatowa daga tsarin da aka bi ba bisa ƙa'ida ba wajen wabce su, da daidaita dokokin da ake da su kan ƙwace kadarori da ma karɓar su, da inganta kwatanta gaskiya da riƙon amana wajen gudanar da kadarori da aka dawo da su, sai kuma ƙirƙirar wata hukuma mai himma wadda ke da alhakin daidaita kadarorin da aka dawo da su daga hukumomin tsaro. An tsara wannan dokar ne da aka gabatar don rage rikice-rikice tsakanin hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa, tare da tabbatar da cikakkiyar riƙon amana ga gudanar da kadarori da aka dawo da su.
Kaɗan daga cikin irin abubuwan da tsohon masarjan tare na jiran shiya ta ɗan jihar Kaduna, Sanata Suleiman Abdu Kwari, ya yi wa al'umma cikin shekaru 4n da ya yi a shekarar 2019 zuwa shekarar 2023 a masarjan tare Najeriya shiya ta ɗan jihar Kaduna kenan. Akwai dogayen bayanai na dokoki da sauran batutuwa na sauye-sauyen da ɗan Masar ya kawo da za mu kawo a dunkule cikin wani shiri na musamman bayan shirin An Ce Kace na daren Talata idan Allah ya so.
Sai dai a gefe guda, dandamali na ci gaba da cikumar cunar gwamnatin shugaba Tinubu da su kan lamirin ta kan tsare-tsaren tattalin arziki da Wazirin Adamawa Atiku Abubakar yake ci gaba da yi na dai, Atikun ya ɓulla Litinin nan yana karaska cewa dole mu ɗaga kara ka wani bashi na Bankin Duniya da shugaba Tinubu ya kwarfo dala miliyan 1,250,000,000 a cikin jerin jan tarin jerin bashin da yake ci gaba da ƙaƙabowa al'ummar Najeriya. Wannan a cewan Wazirin Adamawa abin da ya takaici ne ganin hali da yanayi da tattalin arzikin Najeriya da bugan ƙirji daga wata shugaba Tinubu take na cewa ta tada kuma tattalin arzikin Najeriya. Amma a ce ita ce kuma a gefe guda take tattago 'yan Najeriya waɗannan tarin bashi yanzu haka. A cewa shi dai abin takaici, dukkanin kuɗaɗen da ake samu a Najeriya dai yanzu sun koma kuɗaɗe da suke sagalewa. Ila iyaka ana ci gaba da gudanar da ayyuka ne ta hanyar tattago waɗannan basuka da ake hankaɗa su a ayyukan. Wasu ma dai basukan baka ganin su, domin kuwa ayyukan nan baka ganin su kuru-kuru cewa ana gudanar da su. Wannan a cewa Waziri Adamawa zai kawo tattalin arzikin Najeriya matsala. Domin ku an riga an lalata shi da bashin da aka ɗibiya al'ummar Najeriya na kuɗi naira miliyan dubu sau dubu sau 151,000. Atiku Abubakar ya ce abin takaici na ɗaya gwamnati ta dogara akan bashi da gina kanta akan bashi. Domin ku akwai yadda za a yi ka jagoranci gwamnati ba tare da ci gaba da kakabo 'yan Najeriya bashin da ba za a iya biyan shi na kusa ba. Amma dai a toshi wannan naƙasin ne na shugabanci da shugaba Tinubu yake nuna wa al'ummar Najeriya. Kuma wani alamu ne da yake nuna da cewa al'ummar Najeriya kamata ya yi su dawo daga rakiyar shugaba Tinubu a 2027 don jalla ya kai.
To sai dai kuma daidai lokacin da karkare zaɓen fidda gwani na jam'iyyar APC a faɗin Najeriya. Nan a jihar Kaduna, zaɓen fidda gwani da aka yi a karamar hukumar Igabi ne ya jawo hankalin jigajigan jam'iyyar da suka ce ba abin da za su yi wa Allah sai godiya. Ganin yadda ɗan masukilan tarayyar Najeriya da ke kan kujerar Honorable Hussein Muhammad Jalo ya janye ƙuri'u mafi rinjayen da ya lashe zaɓe. Inda masu hatsaki da 'ya'yan jam'iyyar APC suka ce suna yi wa Allah godiya.
Sunana Alhaji Abubakar Murtala, jigo a cikin jam'iyyar APC a jihar Kaduna, Rigasawar under Igabi Local Government. Wannan fidda gwani da aka yi na wannan zaɓe da aka yi, an yi shi wanda duniya ta gani, akwai security, akwai 'yan jaridu, mutane iri-iri, maza da mata sun zo an yi zaɓen nan tsakani ga Allah. Kamar waɗi na Rigasawar, wanda a ofishin jam'iyya ta jam'iyyar APC, a ofishinta aka zo muka yi, mata da maza suka fito akan sun zo zaɓen zaɓi wanda suke so, shine Honorable Hussein Muhammad Jalo. Kuma aka zaɓen, an yi zaɓen nan ƙato bayan ƙato aka yi shi, aka ƙirga mutane ɗaɗɗaya da ɗaɗɗaya, aka gama, ga shugabannin jam'iyya, Ga mutane na gundumar ga suka zo aka yi wannan zaɓe a gama shi lafiya, muka kuma watse a wannan gurin lafiya. Wannan zaɓe tsakanin ga na farin cikin jin daɗin wannan zaɓe da aka yi, wanda an yi cikin mutunci kuma an gama cikin mutunci.
Sunana Honorable Bello Haruna Ma'aji. Kamar yadda duwan ɗan siyasa ya sani, ita jam'iyya akwai iyayenta, kuma mai girma gwamna Malam Uba Sani ya fito ya yi magana kamar da dokar jam'iyya ya bayar. Dokan ta ce a yi ƙato bayan ƙato ko kuma a je a samu maslaha. Wurin da ba a samu maslaha ba, to a je a yi zaɓe. To alhamdulillah, mu a Igabi Local Government zaɓe muka je mu yi, muka yi kai na shugabanmu dan majalisar tarayya Honorable Hussein Muhammad Jalo, kuma Allah ya taimake mu, Allah ya bashi nasara. Kuma an yi zaɓen nan cikin kwanciyar hankali, an yi zaɓen nan lafiya kamar yadda doka ta tanada.
Da farko suna na Honorable Ahmad Abdulkadir Nefa, ɗaya daga cikin masu ruwa tsakiya a wannan karamar hukuma a jam'iyyar APC. Mun bi duk ka'idojin wajen jam'iyya domin an ce a yi sasanci, idan ba a samu sasanci ba abu layi. An fito an zaɓi jam'iyya. A wannan ma ne nake kallon lallai jam'iyyar APC nan da karsashinta. Masu kallon cewa ba jam'iyyar APC yan adawa ne ko yan a fasa kowa ya rasa, irin yadda aka fito aka yi zaɓen da shauki da murna, aka fito tun ƙarfe 6 wasu na bin layin zaɓe, ba wanda aka kwarantare ma ciwo, aka ji ma ciwo. To wannan ke nuna cewa alhamdulillah za mu iya cin zaɓen general election lami lafiya ba ta da wani hamayya ba insha Allah. Kira na mu haɗa kai, mu ƙara haɗa kai, domin haɗin kai ake samun nasara. Gwamnati faɗi gare ta, idan ka rasa anan Allah na iya baka a can gurin. Mu dunkule mu kawo nasarar jam'iyyar nan gaba ɗaya a ci zaɓe. Idan an ci zaɓe, duk wanda ke ganin ya rashin nasara, kila akwai abin da Allah mai tanaji ba haka ba. Ina kira gare mu duka mu kwantar da hankalinmu. Wannan tsarin Allah ya riga tsara shi tun kafin yau, don haka kowa ya biyayya. Mai fatan shi wanda ya samu wani Musulmi Muhammad Jalo, Allah ya taya shi kuma mara mai baya domin ya samu sauƙin cin zaɓe a babban zaɓe da ke gaban mu.
Sunana Suleiman Abdullahi Rigacikun, hadimin shi honorable member. Abin da ya faru yau ai ba ma zaɓe ne kawai ba, jaddada manufa ne, an kuma jaddada aƙida. Aƙidan shine aƙida na ci gaba. Abin da mutanen ko kuma al'ummar karamar hukumar Igabi suka yi yau shine sun mai da biki saboda abubuwan da ake na alheri. Kuma abin da muka gani shine a dukkanin rumfunan zaɓe kafin ma ƙarfe 9 an gama komi, mutane sun fito, mu aka zaɓa, wato honorable member Hussein Muhammad Jalo aka zaɓa. Wannan ya nuna cewa jam'iyyar ta karɓu. Na biyu, ta nuna cewa shi ma ya karɓu kuma yana ci gaba da samun karɓuwa a cikin mutane. Sannan abin da ke nunawa kuma akwai haɗin kai, saboda ba mu samu wani rahoto na rashin jituwa ba, sai dai maybe wani na ganin kila abin da yake so ne bai samu ba, dole za ka ga an ce ai da kaza ne. To amma dai abin da ya tabbata shine gari ana zaune lafiya, kuma an yi zaɓe, kuma mutane sun karɓi abin da ya kasance na sakamako.
Wasu daga cikin masu raɗaki da 'yan jam'iyyar APC a karamar hukumar Gabin shiya ta biyun jihar Kaduna kenan, lokacin da suke godiya game da zaɓen fidda gwanda aka a ranar Asabar a wannan jiha ta Kaduna, da suka ce a karamar hukumar Igabi dai wakilin al'ummar karamar hukumar Gabin a masukilan tarayyar Najeriya Honorable Hussein Muhammad Jalo ne ja ƙuri'u mafi rinjaye, inda aka ayyana shi a matsayin wanda ya lashe zaɓen ɗan takarar masukilan tarayyar Najeriya jam'iyyar APC, da suka ce dole ne su ci gaba da yi wa Allah godiya. Sai dai kuma can a karamar hukumar Zaria, shi Honorable Ahmad Aminu Dogo da ke takarar Masar dokokin jihar Kaduna a Zariyar birni, shi ne tare magoya bayan shi domin gaya musu gaskiyar abin da ke faruwa. Yana mai gaya ma duniya cewa ya gana da gwamna Malam Uba Sanin jihar Kaduna, kuma ya mai wani babban albishir. Yana mai gaya magoya bayan dole ya jingine maganar takara.
Mai girma gwamna ya kira ni ya ce yana buƙatar in janye wannan takara da muke yi. Na ce ma mai girma gwamna, ni mutum ne mai biyayya, zan bi jam'iyya, zan bi mutanen da suka zo suka ce sai na yi, zan bi mutanen da na je na roƙi arziki a wajensu domin na gaya musu wannan saƙo da mai girma gwamna ya gaya. Shi ne dalilin da ya sa na tara ku domin na yi muku jawabi, domin ku ba mu shawara, domin ku sa albarka, ku kalli abin a mahanga, a ba mu dama, a ba mu shawara da ya kamata da mu. Sun ce su ba takarar majalisar jiha suke so da mu ba, suna da abin da suka ajiye mana wanda ya fi takarar majalisar jiha.
To ko me wasu daga cikin magoya bayan da suka halarci wannan zama za su ce?
To ni magana na ƙwaya uku ne kawai. Na farko shine mu yi godiya ga Allah Subhanahu wataala, sannan kuma godiya ga mai girma gwamna, domin gaskiya mu 'yan siyasa ya mutunta mu, musamman a ƙaramar hukumar Zaria, musamman kuma wannan kujera. Domin kamar yadda Abdulmumin ya faɗa ɗazu, an yi wani zaɓe ko an yi wani takara mai kama da wannan, Amma fa kowa ya ji ne wai wai. To mu ko gashi an tara mu ne aka ce mai girma gwamna ya ce a gaya mana.
In ban yi magana ba, na cuci Aminu. Dalili kuwa, duk wanda kuke cewa biyan da yake, na fi ku sanin biyan shi, saboda ɗalibi na ne, na koyar da shi a mazan gudu, na san kowaye shi, na san irin biyan shi. To shine wannan biyan da yake da shi tun wancan lokacin, shine har yanzu take bin shi. Kuma kai sa'a ya sake fitowa gidan da ake da tarbiyya, sai haɗa tarbiyya biyu.
Muna maka fatan alhairi da samun wannan albishir da muka yi daga mai girma gwamna da mai girma sifikan Najeriya. Gaskiya da mun ɗaura ɗan mara, wallahi mun yi goyo ya kai goyon ma ya kai kusan dubu ɗaiɗai a bayan mutum ɗaiɗai, saboda mun shirya yaƙi domin Allah, saboda mun riga mun samo mai kyau. To ko da yake muna yin biyayya ne ga iyayenmu, wancan ma mai kyau ne, ba mu ki shi ba, amma mun gode ma Allah da wannan shawara da aka kawo na cewa za a baka wannan kujera mai albarka. To muna nan muna jira, mun kashe mun tsare, za kuma mu jira mu sa idanu. Allah Ubangiji ya tabbatar maka da alhairi.
Tunda ba mu muka kai kanmu ba, ba mu muka fitar da kanmu ba, al'umma ne. Al'umman nan shine ku. Ashe duk abin da ya taso dole sai mun sanar da ku a matsayin ku na iyaye dan gobe mu ta kyau. Mu 'ya'yan jam'iyya ce ta APC masu biyayya ga shugabanci tun daga sama har ƙasa. Mun san wasu daga cikin ku suna ta jin raɗe raɗi, amma ba za mu fitar da abin officially ba sai mun tara ku, mun ji ra'ayinku, mun ji shawarinku kafin mu gudanar da abin da yake cikin zukatanmu. Kamar yadda kuka san shi, Ahmed Aminu Dogo ya fito takara, ya je ya sai fom. Tsakani da Allah, ku gode ma Allah, Allah ya ma ɗanku albarka.
Wasu daga cikin magoya bayan Honorable Ahmad Aminu Dogon da ke taka takarar masar dokokin jihar Kaduna cikin jam'iyyar APC a Zaria birni kenan. Lokacin da ya tabbata musu da cewa ya janye maganar takarar saboda zaman da suke da mai girma gwamnan da ya ce a gaya ma duniya cewa akwai babban albishir tafi. Sai dai kuma can ashiya ta ɗayan jihar Kaduna da aka karkare zaɓen fidda gwani na 'yan takarar masar jan tare Nigeria. Tsohon wakilin al'ummar Ikara da Kubwa masu kilan tare Najeriya, Honorable Yusuf Bala Ikare ne ya bayyana gaya wa manema labaru cewa lalle ba a zaɓen fidda gwani a cikin jam'iyyar APC a shiya ta ɗayan jihar Kaduna ba. Yana mai cewa babu yadda za a ce an yi zaɓe alhalin babu malaman zaɓe da kayan da za a gudanar da zaɓe.
Ba na tunanin an yi zaɓe a yau, sai dai an yi rubutu a yau. To batun a ce an yi zaɓe, ga duk mai hankali ya san zai tsaya gaban Allah, zai kuma faɗi abin da ya ce ya yi. Ba a yi zaɓe ba, in ma an yi zaɓe to ba da doka ta tana za a yi shi ba. Ko yanzu buƙatar mu ta biya. Mun tsaya takara, mun kai har inda ake so a kai ɗin. Duniya ta shaida, Allah shine shaida, inda an bari an yi zaɓe ta hanyar da ta dace bisa doka, da wanda aka haɗa mu da su guda biyun, ba za a ce an samu na biyu ba, sai dai a ce an samu na uku, na huɗu tsakanina da su. To amma Ina da wannan ƙwarin gwiwar.
Kana da wannan ƙwarin gwiwa?
In sun san za su iya samu, me yasa suka iya da a yi zaɓen? Mu mun ce a yi zaɓe ne, zaɓe na gaskiya, na adalci, don a tabbatar mu da duniya demokuraɗiyya da abin da ya dace a demokuraɗiyya. Sun ɗauke kayan zaɓe. Jiya mun je headquarter 'yan jaridu ta jihar Kaduna, mun yi bayanai cewar ba mu san malaman zaɓe ba, ba mu ga kayan zaɓe ba, ba mu san ya zaɓen zai kasance ba, da kuma dai sauran waɗannan abubuwan. Kuma haka ya faru yau. Kuma ba mai mamakin faru wannan abun ba, tunda su wannan abun da suka tsara za su yi ne. Amma dai alhamdulillahi, mun gode ma Allah, bukatan mu ta biya, mun kai abin da muke so mu kai din, mun ja, mun yi nasara, an ƙwace mana nasarar mu, kuma za mu yaki wannan abun. Zalunci da gaskiya ba su taɓa haɗuwa ba.
A wasu bangarori na shiya suna da sun da shafa cewa gashi nan ana, kai kuma ka ce a shiya ta ma.
Za su iya zuwa ɓuya ko ku huɗu ku yi layi ku ce kun yi zaɓe. Duk inda aka yi zaɓen, ina aka yi shi a bayyane? Wanda zai ce maka gashi. Ni da nake takara ma ban kada ƙuri'ata ba, wanda kuma doka ta yarda in kada. To a ina aka yi? Ban ga kayan zaɓe ba, ban san malaman zaɓe ba. Wannan shine mu matsayin mu.
Menene makomar sakan wannan zaɓen?
To yanzu mu muna nan muna tuntuɓa da sauran abokai na 'yan takara, za mu haɗu ga baki ɗayan mu, mu ɗau abin da ya dace ta fuskar doka. Kamar yadda na faɗa a firar da muka yi jiya, insha Allahu za mu yaƙi wannan abin daga nan har mun sai mun ga ƙarken shi. Shi zalunci, kamar yadda na faɗa, da gaskiya bai taɓa tabbata ba. Za ka iya zalunci kai nasara, ka sake yin zalunci kai nasara, ka sake yin zalunci kai nasara, amma kuma akwai ƙarken da za a kai za ka faɗa ramin da ka haƙa maka.
Honorable, kana da ɗimbin magoya baya musamman a shiyoyin da wannan ta, me za ka ce game da su akan wannan?
Na farko, ina gode ma magoya bayana a shiya ta ɗayan jihar Kaduna bisa ƙauna da juriya da jajircewa da su nuna mana.
Ya tabbatar mana alhamdulillahi mun zauna da mutane lafiya daidai gwargwado. Duk da ba zai ka kasance ka zama 100% daidai ba, amma abin da muka gani yau mun ba abin da za mu ce mu Allah sai godiya. Abokan takara na guda biyu local government ɗaya su fito. Ina da yaƙini bisa harsashe in an yi zaɓen ko a local government ɗin su biyun sai na kada su. Ina da wannan yaƙini saboda mutanen da suka neme mu zama a local government ɗinsu da manyan mutane da ƙanana da kuma ƙwarin gwiwa da su ba mu ya nuna mana za mu kada su. Kuma wannan wani tsari ne dama aka shirya, ban so in magana akan wasu abubuwa ba. An tsara dama mun samu wannan labarin zai faru. Akwai 'yan takara guda biyu daga local government ɗaya. To ko da ma wani abu zai faru, dama da suka tsara sakamakon su sun rubuta tuntuntuni, dan wannan local government din ne zai zo na farko, dan wannan local government din ne zai zo na biyu, ni ne zan zo na uku. Yanzu an kuma na gaya mutane wannan abin ne za a yi, yanzu kuma an kira ni hakan ne ya faru. Ban ga idan aka yi bayyana sakamakon zaɓen ba, amma dai jama'ar dama sun kira ni sun ce abin da ka faɗa mana ya tabbata.
Tsohon masukilan tare Najeriya Ikara da Kuba kuma ɗan takarar kujerar majalisar jan tare Najeriya shiya ta ɗan jihar Kaduna cikin jam'iyyar APC, Honorable Yusuf Bala Ikara kenan lokacin da ya bayyana yana gaya wa duniya cewa ba a zaɓen fidda gwanin masarjan tare Najeriya shiya ta ɗan jihar Kaduna ba.
Sai dai can a gefe guda gaban kuliya manta safan da ke sauraron shari'an tsohon gwamnan Nasiru Ahmad Rufai kan kutse da ya ce ya yi a wayar salula na Malam Nuru Baɗa dai alƙalin masu kenan da cewa an gurfanar da tsohon gwamna a Litinin nan gaban mai shari'a Joyce Abdulmalik bisa zargin cewa ya camɓal hannu wurin lalata tsarin tsaron ƙasa. Ni dai kotun ta ba da belin shi akan kuɗi naira miliyan, amma dai kawo wanda zai tsaya mishin da yake da gida a Maitama ko a Soko, kuma dolen dole ne ya ba da takardun gidan. Haka zalika dolen dole ne wanda zai karɓi belin ya zamo ma'aikaci na gwamnatin tarayya da ke matakin albashi na 17, sannan ya gabatar da takardu na jadawalin biyan shi albashi na wata wanda zai samu sa hannu da sahalewan manajan bankin shi da dai wasu tsare-tsare da ka'idojin da mashari'a Joyce Abdulmalik ta gindaya wa tsohon gwamnan Nasiru Ahmad Rufai da cewa ta dai sai ya cika su kafin ya cika sharaɗin belin da za a ba da belin shi a shi. Ta gefe guda kuwa korafi da mai ɗakin Nasiru Ahmad Rufai ta yi na cewa an hana ta bashi abinci da ma dai magunguna ya sanya rahotanni sun bullo hukumar hana zarmiya da waƙa cika tashi da sauran laifuka ta ICPC ta bala tana ƙaryata wannan rahoto da cewa babu wani lokaci da aka yi haka. A cewan jagoran sashen watsa labarai na hukumar Joel Ote, muna riƙe da yar ne sabili da ya kasa cika sharuɗa na belin da aka bashi, amma dai dolen dole ne a gane cewa ba Nasiru Ahmad Rufai ba, amma kowa muka riƙe dolen dole a bi ka'idoji wurin bashi abinci da magani da sauran lamuran da suka shafi tafi da harkokin rayuwar shi. Magana cewa ba za a bi ka'ida ba wurin ba da abinci da ma dai ba da dama ga likitoci su duba shi, wannan mataki ne na tabbatar da ganin cewa an bi ka'idoji da doka ya gindaya. Amma dai muna ba da dama gare shi a bashi abinci, muna ko ba da dama wa likitoci su duba lafiyar shi. A cewar hukumar dai tana ba da daman ziyara ne da ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 6:30 na yammaci. Amma bayan ƙarfe 6:30 na yammaci fa doka bata ba da dama na ziyara ba. Har ma dai a cewar hukumar a rana da mai ɗakin shi take cewa an hana ta bashi abinci, iyalan shi da masu mai aiki sun ziyarce shi da misalin ƙarfe 10:30 na safiyar ranar da kuma ƙarfe 5:30 na yammaci. A daka hukumar hana zarmiya da waƙa cika tashi da sauran laifuka za ta ci gaba da tsayi na mai daka wurin tabbatar da ganin cewa ta gudanar da aikin ta bisa dokan da ya kafa ta ba tare da lura da dukkanin wani korafe-korafe da za a yi mata ba. Sai dai a gefe guda kakakin jam'iyyar APC Felix Moka da Bula yana tabbatar da cewa APC ta make wasu waɗanda ta ce sun nemi kujerar majalisar dattijan Najeriya ƙarƙashin ta, amma ba su gaza iya tsallake sharuɗa na tantancewa da ta gindaya ba. Akwai dai mutum 47 da APC ta fito da sunayensu da ce wata dai sun kasa tsallake dukkanin sharuɗa da ta gindaya, wadda aka yi sanya ba a tantance su a matsayin 'yan takarkarin neman kujerar majalisar dattijan Najeriya da za shiga zaɓen fidda gwani a Litinin ɗin nan ba. Haka ma dai a cewar APC akwai masu neman takara na kujerar majalisar wakilai tarayyar Najeriya Waɗanda su ma dai sun kasa cika sharuɗa na jam'iyyar APC wurin tantancewa da tun kafin a gudanar da zaɓe ma dai ta riga ta yi fatali da sunayensu. Da kasa cika irin waɗancan sharuɗa ta gindaya idan kana so ka yi takara ƙarƙashin da dole dole ka cika su.
Daga dagar dargar dakumar kujerar komawa masarjan tare na jan da aka yi zaɓen fidda gwani a wannan rana kuwa, yanzu haka dai ana ci gaba da ganin abubuwan ban mamaki da ta'ajibi ne, ganin cewa ko su waɗanda suka daddage suka makalkale a gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ga sai an jam'iyya ga biyayya, amma kujerar ta gagara komawa, yayin da waɗanda ake ganin sun karta layi da shugaban ƙasa kuma suka samu damar damawa, musamman dai irin su Sanata Ali Induman jihar Bare Barin Barnan da aka hangi ya lashe zaɓen fidda gwani bayan janyewar dukkanin sauran 'yan takarar da Ali Induman ya samu baya na dukkan 'yan jam'iyyar APC da suka tabbatar mai da zai ƙara koma masa jan tare Najeriya don wakiltar Borno ta Yamman da ya ce yana yi wa Allah godiya. Shi kuwa sanatan Kogi ta Gabas, Sanata Jibrin Isan, da kiri da muzu ya ga an kai shi har ƙasa lokacin da aka karkara zaɓen fidda gwanin jihar Kogin a wannan rana, maimakon ma ya zo na biyu sai gashi har na uku. Ga yawa duniya yake cewa ya lakanci dai kawai lumbu-lumbu aka mai dan ganin an kifar da shi. Da sanatan ya ce ya yi biyayya ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da gwamna Ahmad Usman Ododo na jihar Kogi, da ya ce duk da haka gashi sun taka ni, amma dai a sani na riga na karta layin kaftar dukkanin wanda ya tozarta ni, saboda haka fito na fito yanzu aka fara, a cewar Sanata Jibrin Isa, da ya ce ba za a kada ni da cuwa-cuwa da camama sana a ce in koma in zama ɗan kallo game da wannan kwaba ba. A jihar Ondo ma kwakiya aka hanga tana neman cikuikuye ɗan masarjan tare Nigeria jam'iyyar APC, Sanata Adeniyi Adebomiren, da ya ga tarkon tunkuɗe shi kiri da muzu da rana, domin kuwa ana cikin layin ganin an yi zaɓe ne kawai sai ga wasu 'yan bindiga sun afko sun da suka fara harbe-harbe, da kyar aka sun sanata aka jefa a mota inda suka buɗe mota wuta. Haka dai sanatan ya ƙara gaba inda ya bulle na gaya wa duniya cewa ya lakanci dai da ƙarfi da yaji ana so ne a haramta mai koma majalisa, domin an ga zai lashe zaɓen da ya ce an riga an fara ƙirga aka ga shine akan gaba, sai aka dagargaza wannan taro. Wannan kuma bai hana tsohon gwamnan jihar Kogin Yahaya Bello da ake ganin yana fama da zargin da aka zira mai na tsukulkule kuɗi lokacin na tsohon gwamnan da ake ta tatabar za a gaban kotu cinye zaɓen fidda gwanin domin zuwa masarjan tare Nigeria a matsayin ɗan Masar jihar Kogi na tsakiya ba. An yi Yahaya Bello a wannan rana ta Litinin yana gaya wa duniya cewa dole ne ya godiya ga dukkanin magoya baya a matsayin shi na sabon ɗan takarar masarjan tare Najeriya jam'iyyar APC a jihar Kogin da ya ce ya kwashe magoya baya mafi yawa a wannan zaɓen fidda gwani. Sai dai duk da irin wannan abubuwan al'ajabi a koɗa da dama an sare su lashe kuma sun lashe. Maganar zaɓen fidda gwanin, musamman dai daga jihar Kano da aka mataimakin shugaban masarjan tare Najeriya Sanata Barau Ibrahim Jibrin ya lashe zaɓen shi na koma masarjan tare Najeriya a zaɓen fidda gwanin jam'iyyar APC a wannan ƙasa. Kamar dai shi ma shugaban masarjan tare Najeriya Sanata Godswill Akpabio ya lashe na zaɓen fidda gwanin cikin jam'iyyar. Da wannan kuma ya sha bamban da rahoton da ake ta yadawa cewa jam'iyyar APC ta ce a daina ayyana wanda ya lashe zaɓen fidda gwani a matakin jihohi, kamar da aka gani a zaɓen da aka na fidda gwani na 'yan jam'iyyar APC a majalisar wakilan tare Najeriya, da sanarwar ta ce duk wani wanda ya tattara alkalima ya naɗe su kawai zura Abuja, a can ne za a faɗi wanda ya lashe zaɓe. Amma duk da wannan sanarwa da aka fitar da ita tun kafin wannan rana ta Litinin, sai ga waɗanda suka gudanar da zaɓukan 'yan masarjan tare Najeriya suna ta sanar da sakamakon suka lashe zaɓe a kusan kowane jihohi na wannan ƙasa. To sai dai da yake dama mu sakamakon sakonnin ku ba ma sassaƙe su, sai dai mu sanar kullun kwanan duniya. Mu bar abokin aiki Abdullahi Sama'ila na Riga dan ya karanto muku na wannan rana.
Sako mana farko ya fara ne da cewa, "Salam an ce ka ce, ku faɗa jam'iyyar APC wannan zaɓen da take yi na fidda gwani ba zaɓen fidda gwani take ba, ɗauki ɗaura take, kuma mu ADC za mu yi." Sako daga Rabiu Mai Albasa Gangara. Sako mana gaba ko ya ce, "Salam an ce ka ce, ku faɗa jam'iyyar APC a zaɓen shekarar 2027 kashinta ya bushe, ba ma yi." Sakon Ibrahim Akwai Mai Fambeguwa. Abdu Jali Unguwar Karfe Zaria City ya ce, "Wai ita APC irin nata zaɓen kenan, hakan da ya nuna cewa kuna tsoron ADC kenan." Mai wannan sako kuwa ya ce, "Mutuncinsa da kimarsa da sanin darajar jama'a ya sa muke ƙaunarsa, Honorable Yusuf Zailani." Sakon Magayakin Shika. Sakon mana gaba ko ya ce, "Mu dai 'yan Najeriya sai Atiku da yardar Allah. Shugaba Tinubu ma na uku zai zo idan zaɓen ya zo." Alhaji Isiya na Madabbaku Boko ya ce, "Mu dai talaka muna nan a ADC." Salaman ce ka ce, ku faɗa Ubala Salmanduna ya yi mana kira ga gwamnonin arewacin Najeriya akan aikin hajji, abin da ya sai ƙara lalacewa yake. Sako daga AA Ahmad Damari, ƙaramar hukumar Suba. Kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 08085400231. Da fatan za a tsarkake baki alkalami kana a turo da saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonnu.
To a gaida Abdullahi Sama'ila na Riga, sai dai kuma koma menene ma babban abin da ya kamata ma Dukkanin masu muzuran matse madafun iko suka faɗina shine kwanaki da ake keɓe za su yi akan madafun iko, kuma waɗannan kwanaki fa ƙara ƙarewa suke kullum kwana, domin kuwa daga Litinin nan ma saura kwanaki 377 ne ga dukkanin masu muzuran matse madafun ikon siyo sallama daga kan kujen da suke ganin sun dafe dindindin. Na fa za su auna arziki ba kiran yanku da gida ba tsigo su da kan madafun iko ba, mutuwa ba ta yi wuju wujun wuju su da kan madafun da suke ganin sun dafe ba.
Nasir Yakubu Birnin Yara ke shugabantar shirin. Sai kuma ba Alamin da Mustapha.
Isa Lawal Ikara.
Ali Sabon Bego ki fatan za a tama domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na
An ce ka ce.
Shi ne na.